Wato maganar talauci da tsarin tattalin arziki. Talauci, malamai sun tabbatar shine uwar mushkila. Duk wata mushkila a rayuwar duniya, to tushenta idan aka koma aka bi shi a ƙasa, za ka samu talauci. Domin talauci shi yake haifar da matsalar barazana ta zaman lafiya al'umma da abin da ya shafi jin daɗinsu da tsaro. Talauci shi ke rusa al'umma. Talauci shi ke haddasar da fitina tsakanin mai shi da mara shi, tsakanin mai mulki da mara mulki, tsakanin nau'i-nau'i na mutane. Talauci shine idan aka yi karo da rashin imani ko ƙarancinsa, yakan sa mutum ya koma ɓarawo a ta sace-sace, ko ya koma ɗan fashi a ta fashi, ko kuma ya koma maci amana da ha'inci, ƙasa ta lalace, ko kuma a koma ma fatauci na abubuwan da shari'a ta hana, wanda duk wannan ina kawo lalacewar ƙasa a shiga uku. Shi yasa malaman tattalin arziki na addinin Musulunci suka ce abin da ke haifar da talauci a ƙasa kowace iri ce, suka ce abu huɗu ne. Abu na farko, zaman banza. Imma gwamnatin wannan ƙasa ta gaza samarwa da 'yan ƙasar ta cikakkun aiki, ko kuma akwai aikin su 'yan ƙasar sun rera ba za su yi ba. Wannan yana haifar da talauci a ƙasa. Sannan na biyu, raunin ma'aikata, yayin da aka samu waɗansu ba za su iya yin aiki ba, imma saboda tsufa ko saboda rashin lafiya ko saboda wata larura da suke tare da su, kuma a ƙasa aka rasa wanda zai taimaka musu wajen gudanar da rayuwa, daga kan attajirai zuwa kan gwamnatin ƙasa, to wannan ina haifar da talauci a ƙasa. Abu na uku, ko kuma ya zama akwai aikin, akwai sana'ar, 'yan ƙasa suna yin aikin, suna yin sana'ar, amma abin da suke samu bai iya riƙe rayuwarsu da iyalinsu. Dan abin da yake shigo musu la yusminu wa la yughni min ju'in. Abu na huɗu shine mummunan tasarrufi cikin dukiyar da take hannun al'umma. Imma su attajirai da Allah ya ba su kuɗi, ya zama na hanyar da shari'a ke so a yi amfani da kuɗin su ƙi ta wannan an hanyar, a koma hanyoyi marasa kyau, hanya ta alfahari, hanya ta nuna isa, ko kuma su kansu jami'an gwamnatin da Allah i ba su amanar baitulmalin gwamnati, su kuma su hau su dinka wadaƙa da dukiyar al'umma. Waɗannan abubuwa guda huɗu su ke haifar da talauci a kowace ƙasa. Kasancewar talauci musifa ne a ƙasa, don babu babban bala'i ɗan ƙasa ya wayi gari ba abin da zai kai cikinsa. Bayan Allah shaƙi da annabi Adam da zai kai shi gidan aljanna, inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ara wa annaka la tazma'u fiha wa la tadha. Saboda in dai ba abinci a ciki, to ba zaman lafiya.